Hakan kuma me yake nufi? Soyayya kuma?
Kwarai da gaske, sun yi haka ne don su samu maslaha tsakanin iyayensu, shine suka haɗa soyayya a junansu.
To amma kana ganin yin hakan zai kawo maslaha tsakanin iyayensu, wannan gabar ta zo ƙarshe?
To wa ya sani, ai lamari ne na Ubangiji, mu dai sai dai mu taya su da addu'a Allah ya shiga tsakanin al'amarin.
To, amin. Kawai abin da za mu ce kenan.
Shine kawai, ba abin da za mu faɗa da ya wuce wannan. Fata na garin Lamiri ko?
Tsanani gaba idan an riƙe ba albishiri tsakani gora fari yake.
Ayye mama, ayye mama, mama ye, iye, ayye mama labo labo mama ye.
Shikenan ke tun ɗazu na sa ki aiki ba ki da wani aiki sai ƴan waƙace waƙace. Maimakon ai ta karatu sai a koma ana ƴan waƙace waƙace.
Na karatu ai a makaranta ake yi.
In ji wa ya faɗa miki?
Waƙa kuma sai a gida.
Ai a makaranta idan aka je karatu ake koya wa mutum, in mutum ya dawo gida ya ta bi ta har ta zauna a ƙwaƙwalwarsa.
To inna na daina.
Har ya iya, wa alaikum salam, sannu da zuwa.
Ina abinci na?
Kai dai baka da wani aiki sai ci ci ci.
To wai in nan ban ci ba, a halicci mutum da ciki a jikinsa a ce ba zai ci ba, kuma ki dinga irin sabgaratin da nake cikin unguwan nan, shiga unguwar kwari, in shiga ina ne, duk da abokanan mu fa. Ba dole in nemi abinci ba.
Kai ba ga noma ba, ba ga kai taki gona ba. Sai dai ka tafi kai ta gararan banka ka dawo. Ga baiwarka in ka dawo sai ka ce abinci abinci.
Na wannan goron da kike min yayi yawa, amma Allah Allah ka bani nima wadda za a balle min wancan ɗakin ta dinga ɗan yi min lemon zaƙi na da ɗan tuwo tana kawo min, ko na wuce wannan goron da kike min.
Kullum yaya haka kake cewa, amma mu har yanzu shiru muke ji.
Kin ga tsoron ƙiris, me za ki dinga tashin hankalinki?
Allah yaya.
Allah, ai matar da zan aura ma mun gama daidaitawa da ita.
Baki na dai alaikum.
A ina na kusa kawo ta fa gidan nan.
Haka dai kake cewa kullum.
Allah da gaske.
To Allah ya nuna mana. Shiga ɗaki ka ɗauko abincinka.
Na ba dole in ci abinci inda nake sabgaran tuna a gari. Ai dole ne ma.
A dai yi ƙoƙari a ɗauko wata ɗan a ɗan aji. Ya fi dai ba ni ba baiwar.
Wato ai Malam Audu.
Labaran?
Kullum ina ƙara gaya maka. Ka riga duba motsin yaronka.
Wannan gaskiya.
Saboda ni na gan shi ra'ayil aini da yarinyar gidan Sama'ila.
Eh?
Ƙwarai da gaske. Kuma in baka ɗauki mataki ba, idan ƙauna ta yi nisa, wallahi za ka zo kana ɓatan bakatanta. Kana kallo za ka haƙura. Jama'a su tare kanka su ce ka bari tun da abu ya riga ya haɗu.
Wai, labaran, kana nufin Kamilin na gidan nawa ka gani tare da 'yar wajen Malam Sama'ila?
Raskwa! Ƙiri-ƙiri haka da gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma ka san tsakanin ku dai da shi Sama'ila.
Wai! Ƙwarai kuwa?
Yawwa, ni ko abokin gabarka? Abokin gabana ne.
La la la. Allah ƙara soyayya.
Ai, a dangantaka ai ta yi nisa.
Lallai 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 Kamilu ha ya tabka mummunan kuskure. Na ina mai tabbatar maka labaran zan ɗauki tsauran mataki akan yaran nan sai ya gane kuskurensa.
Ya dai fi ka hanzarta, ka rintsa idonka dan wata tsiyar sai ka kulle idanu.
Wayyo wayyo.
Ka tafka masa aika aika.
Labaran kai dai ka banni, ka banni koro, ka banni koro.
Hankalin zai tashi, ka ya mutsa masa lissafi gabaki ɗayansu.
Ni na san abin da zan yi wannan yaron sai ya mamaki.
Dan Allah ka yi abin da danginsa ma sai sun shiga uku. Sai sun bakin ciki da kai.
Wayyo wayyo, ka fa san ni. Sannin labaran.
Allah ya gari?
Wala alhamdulillah.
Ni ma zan koma ne na yi wannan cinikin wani jaki ne kuma na na saye na saya amma na ga yana ciwon kafa, ai buga masa kai.
To to an ce ko an ce ko aure ne ko jaɓa ce.
Jaki mai ciwon kafa ina zan kai.
Na gode.
Na
Na'am.
kun kusa shan biki ba.
Ka ce na kusa samun sirika.
Wallahi kin kusa samun sirka inna. Kuma kwanan nan kin ga duk wani ayyukan gidan nan zai ɗan ragu. Za ki samu yin sauƙi.
Ka hutashe ta. Da ita take mun.
Inna, waye baya son sauƙi a rayuwa? Ai kowa yana son ya samu sauƙi.
To aka faɗa maka ita Habiban zama za mu ta yi da ita a gidan nan?
Haka ne fa. Ita ma yanzu ƙarfi ya kawo mata. Za ta so yanzu ta yi aure. To dai ni dai yanzu zan yi aure a garin. Maƙi gani sai ya kau da idonsa. Kuma a garin nan zan, a unguwan nan zan. In ma ba ka so sai dai yanda za ka yi. Eh?
Yadda dai kake da surutun nan, da haka ka iya aiki. To da ba kwaɗa ba in ji rama.
Haba. Yanzu duk aikin nan da nake, in je gona in wuni ina sassabe, ina yankan masara kuma a ba.
Ai yadda kake ci ɗin haka ya kamata ka koyi aikin yadda ake kawowa. Za ka faɗa ai. Kana nan kai ta cewa min wani gona, gona. Dan ka san ce yanzu da ka kwashi girki kana santi za ka yi mun magana. Bari in nemo waiji dai na ga alama.
Ni ya ishe ni ma wallahi.
Ha?
Wato ina ga maka Malam Samaila, da idanuna haka da gansu.
Labaran. Hinde.
Kwarai da gaske.
Yar waje na kake magana.
Sosai kuwa.
Taɓija.
A cikin gari na gansu suna rangadi. To kuma abin haushin ma ba ma rangadi ba. Ka san shawagi da rangadi akwai bambanci. Rangadi sai ya amince kake yi, amma shawagi tsabar gantali ne a tare a cushi. Sai abin da hali yayi.
Malam Labaran.
Na?
Abin da nake so da kai, wannan al'amarin fa ba a gidana ba.
Ni ma ka da gani yayi.
Kuma ni na san matakin da zan ɗauka a kai.
To kaga abin da yasa ni tsakanin da kai akwai aminci. Kuma duk abin da zai cutar da kai da gidanka ba zan bari ba sai na faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ka ɗau mataki. Kai daidai. Allah ya kiyaye gaba. Dan wannan ya riga ya faru.
Wannan gaskiya ne. Malam Labaran, nagode.
Ka gane ko?
Eh.
To sai hanjima kenan.
Shikenan, nagode. Nagode Malam Labaran. Hinde.
Ganga ganga ta hura wutar gaba, shekaru da dama har yau ba ta ƙare ba.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi.
Ah, dama a ci ai an iya wannan maganganun. Dama kullum a ci a ci ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamilu. Menene haɗinka da ƴar wannan mutsiyacin?
Me ke faruwa mai gidan?
Baba, ya kamata a ce kun daina wannan muguwar gaba tsakaninka da mutumin nan don Allah.
Ai. Dama kirarin da ike
Shashashan banza, shashashan wofi, ni za ka gaya irin wani magana banza da wofin?
dama 'yar gidan matsiyatan nan igani ike so yake wani ikirarin ya samu matar aure?
Shashashan banza, shashashan wofi, ni za ka gaya wannan maganar banza da wofin?
To wallahi bari ka ji. Duk matan da ke garin nan ka rasa wacce zaka nema sai mata gidan can, wallahi tallahi ba zai yiwu ba. In dai ni na haife ka ba zai yiwu ba, ba za ka auri wannan yarinyar ba. Ka canja tunani.
Bari in gaya maka. Idan ka kuskura na sake ji an ce ka ma wuce ta ƙofar gidansu, sai kaga abin da zan maka.
Wallahi ni ma kuwa kaga daga nan sai in cire hannuna daga lamarin shi, ba ni ba shi. Yaro ya zama bai jin magana?
Shashashan banza, shashashan wofi.
To na rantse da Allah ka canja tunani. Ka canja tunaninka tun kan dare ya maka wallahi. Aikin banza aikin wani. Haka kurin ka dinga wa mutane kawai yaro ba kai ba.
Ina jin ki.
Kuma ya ce min.
Ya ce miki me?
Kuma ya ce min zai faɗa a gida sai a zo a yi magana.
To wannan shine abin jin kunya? Kar ki manta fa ni fa ma'aifiyar ki ce. Bai kamata ki ɓoye min komai ba. Sai dai mu ci Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Ni za ki mai ɗan iska a garin nan? To wallahi baki isa ba.
Lafiya malam, me yake faruwa?
Wai ki duba yarinya nan, ta rasa wanda za ta yi soyayya da shi, wai sai wancan yaron Kamulu.
Kamulu, wannan yaron ɗan gidan matsiyata?
Shi mana. To bari ki ji in ga miki. Idan ma bacci kike ki farka, don wannan abun ba mai yiwuwa ba ne.
Lalle kin ɗauko kanki abin da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ke, bara ki ji in ga miki. Daga yau, ke da kama yanzu idan na ƙara ganin an ce an gan ku da wai wani yaro wai shi Kamulu.
Taɓe ba. Malam, Ka taɓa inda kiyayya ta koma ta zama soyayya?
Yo ba ka ce ba za ta janyo mana ba?
Anya malam ba a shirye wannan yarinyar ba?
Ya rage nasa, ni asirinsa insha Allah ba zai kama ni ba. Sha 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 kawai.
Lalle kin tafka kuskure. Haƙiƙa. Ana magana wani kina kukan munafurci? To yanzu kika fara kuka ba ki ma fara kukan ba tukunna. Munafukar banza, munafukar wofi. Wadda bata san mutuncin iyayenta ba. Mu za ki ɗauka wannan iskancin?
Kaga wani ikon Allah. Ko ba dan Allah ba yanzu sun saduda babu wata gaba ta ƙare.
Wa ya gaya maka za su saduda? Ai wannan abin tamkar ƙara rura wutar gaban nan yake.
Wai kana nufin ba sasanta tsakaninsu ba?
Wallahi ba su sasanta ba. Dan inda ka ga abin da ya faru ma jiya sai ka riƙe baki.
Kai cona. Kai cona da irin wannan masifa. Wannan ai masifa ce.
Babban ma ba 'yar kaɗan ba. Abin ya yi yawa. Anguwa gaba ɗaya sai zancen sa ake.
Ha, Kamilu?
Kada Allah. Munafikin banza, munafukan wofi. Ashe kai ila ina ganin ka mutumin kirki, ashe kai munafiki ne?
A'a, hira muke yi. Hirar gona muke yi. Hirar gona muke kamo. Hirar gona muke.
Hirar gona kuke kullum na zo nan wurin ku dinga nuna kuna so na, ku ce wani hirar gona kuke? To shikenan, tunda hirar gona kuke ni ma bari in zo ku yi da ni. Ai dama an ce maƙiyin kai na gindin ka.
Kamilu, hirar gona muke yi.
Hirar gona kamar ya? Wallahi kai dai munafiki ne. Wallahi kai ma munafiki ne.
Ɗauko hirar mana.
Ina ganin ku shiru shiru ashe munafukai ne ku.
Me ya kawo zancen munafunci kuma a ciki?
Salamu alaikum. Malam Sama'ila, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Maladu.
Ikon Allah. Allah sarki.
Ya ba da gajiya.
Alhamdulillah.
Lafiya galau.
Alhamdulillah.
Gida lafiya.
Yanzu kake tafi kenan.
Ah, alhamdulillah tafi wallahi.
Masha Allah.
Yaya aiki ya jama'a?
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya haƙuri da mutane.
Wallahi mun gode Allah.
Kai, kai, dan adam, dan adam, kayan Allah.
Gode Allah. To ya zami.
Allah kyauta.
Ya aka yi ne?
Kai, kai.
Hello.
Madalla.
Eh.
Mala Audu. Na yi maka karatun tashin hankali, to shi sa nace bari in zo in shaida maka. Malam Sama'ila.
Ina jin.
Malam Sama'ila.
Na ji, ina jin ka.
Wanda ka sani dai, wanda kuke dan taku saka da shi.
Sama. Na gane, na gane.
To Malam Sama'ila yanzu ya rikice ya hargitse.
To
Muna tare da kai akwai aminci, dangantaka mai kyan gaske.
wannan gaskiya ne. Haƙo.
Yawwa. Wato Malam Sama'ila
Eh.
ya ci alwashin ɗaga ma hankali.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Yana bi gari na faɗan maganganu miyagu a kanka.
Eh?
Yi mana. Cewa ya ce idanka idansa. To ɗaya daga ci zai tafi lahira.
Subhanallahi. Me ya zafi haka?
Shi dai abin da ce zai kenan. To na ga cewa ni tsakanina da kai yadda muke da amintaka bai kamata in shiru ba. Domin ka san a bari ya huce shi yake kawo rabon wani.
Kawo da
Wani kuma bai samu rabon ba sai sha wahala.
gaskiya.
To ka gani? Na gaya maka yake kyawun shiri a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Ka san bahagon mutum ne, murɗaɗɗe ne, juyayye ne, hargitse ne.
Haƙo, haƙo haka magana ka take.
To shi ne nake gaya maka.
Abin da za a yi.
Na?
Zan shiga nima daga yanzu, ba wai in ce daga yau ba, daga yanzu zan shiga cikin gida in zama a cikin shiri.
Kai kyakkyawan tanadi. Yawwa! Mugu ne kai mata radi.
Babu matsala.
Ka san shi wato Sama'ila.
To,
Tsohon mahaukaci ne warkewa ya shigo jama'a.
a da alama.
To amma abin da ke gudu, da Allah kar ka gaya masa.
Eh. Hawa, hawa.
Ka san shi ɗin ai da yake tsohon ɗan duniya ne kansa a murɗe yake.
Eh.
Wallahi sai ya buge ni.
Ai, na faga alama.
Yawwa, to kar a zo ga irin wannan ai ko mata kar a gaya wa.
Na faga komai. A karkada.
Ka san mata akwai zance, fa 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 akwai zance.
Kada kada. Kada kada.
Ina da Allah.
Ai, ba abin da ce da kai sai godiya.
To Allah na gode.
Daga yanzu na shiga shiri.
Yawwa! Ka ɗauka!
Sai mun haɗu, sai mun haɗu.
Kai abin da za ka yi. Lissafi ya gama haɗuwa. Yawwa! Bari in auna can zaman lafiya ya ƙare.
Ta ƙare ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba Sama'ila. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Zama yanayi jimiri haƙuri ake, akwai tsanani.
Malam Labaran. Malam Labaran, ya gida?
Alhamdulillah.
Lafiya dai?
Abin da ya kawo ni.
Eh.
Na zo in shaida maka irin balahirar da Audu ya shirya maka. Wannan Audu mu taɓa ganin shaidanin mutum irin Audu ba.
To me yake faruwa kenan?
Hankalinsa a tashe ina neman ka.
Ni yake nema?
Kwarai da gaske.
Shi da kansa yake nema na?
Ina gaya maka, Abujajan. Ya ɗauki tsauran mataki a kanka.
Shi Audun yake faɗan wannan furucin.
Kwarai.
In ya haɗu da ni zai ɗau mataki.
To ai ni ma shi sa na hango haka ɗin. Saboda yanzu neman da yake maka, yace ya zo ina son ganin ka Abujajan. Ya ɗauki tsatsauran mataki a kanka. Wanda inda kuka yi aran gama, kuka yi arba. To ko a kai ko a shi.
Eh?
Wani zai auna lahira. Yi mana.
In ji shi.
In ji shi.
Malam Labaran, ka kwantar da hankalinka. Ni na san matakin da zan ɗauka akan Audu. Idan ya san wata ai bai san wata ba.
Ya kamata ka ɗau mataki. Domin mutumin nan idanka idansa akwai haɗari a cikinsa. Domin duk mutumin da ya ce da kai zai ɗau mataki a kanka, kafin ya yi kai kuma ka mai da martani ka rama.
Ai ba sai ka faɗa ba.
Yawwa.
Na san kai masoyina ne. Ni na san matakin da zan ɗauka a kansa saboda ya ɗauko kansa da alaba ga mu. In dai a kaina ne. Malam Labaran, na gode.
To ni na gama aiki na. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Wannan haka yake.
Eh. Amma kana ji ko?
Ina jin ka.
To Allah kada ya saki ya sani. Malam Audu mugun mutum ne, sai sare ni a banza wallahi.
Tsakanin ni da kai ne fa. Amma Malam Labaran. Ni zai ga abin da zan masa. Kafin ni ya ci mun, ni zan ci masa. Ni zai ga maganar banza? Ai in bai mun ba ni zan masa tukunna zai gani kuma. Kar ka damu.